Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, ko in ce muku wannan makaranta mai albarka, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana yarda da juna, kamar yadda Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki ya umarni ya ce, "Ya ayyuhal lazina amanu." A nan gurin an zaɓe abin inda Allah ya ce amanu, wato bayan ka ce ni musulmi ne, ka shigo cikin musulunci, ka shiga cikin ya ayyuhan nasu can tun cikin halitta, bayan ka shiga cikin ya ayyuhan nasu, to in Allah zai ba da wani umarni ga mutane masu juriya, sai ya ce amanu. Bayan ya ce amanu, sai ya ce wa amilu salihati. Ma'ana ashe bayan ka yi imani, sai ka tuba, sai ka yi aiki wanda yake nagartacce, sannan Allah zai zaɓe ka a cikin bayinsa, sannan kuma ya saka ka cikin mutane irin wanda Allah yake so. Akwai wata aya Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika fadlun min Allah." To kaga irin waɗannan mutanen zama da su alkhairi ne. Tun da gashi Allah ne da kanshi yake yaban su, kuma yake nuna cewa irin mutanen da ya dace a zauna da su, waɗanda su ne waɗanda suka san Allah. Akwai wani guri ma can da Allah yake yaban malamai, ya ce su ne ya fi cancanta su fi kowa jin tsoron Allah. To wannan dai tawili ne, ko an ce ya shimfiɗa ce dangane da abin da muka sa a wannan allo. Shi wannan allo mun sa Alwahabu ne, amma mun cire ma'arifa. Ita wannan ma'arifan mun juya ta, ta zama ya Wahabu. Wato wannan ya'un ɗin ita kalma ce ta girmamawa. Har kullum muna gaya muku, kaman ka ce yallaɓai a kalma ta Hausa, kaga ka girmama mutum. A harka ta bare-bari kuma alan guburo. To ga nan dai kowanne yare da irin yadda suke girmama wanda suka fi su. Shi kuma Allah in zaka kira shi ya Allahu, kaga ka ba shi kalma ta girmamawa. To mutane ma da sarakuna wasu suna aran kalmar. To saboda haka wannan suna, akwai masu suna waɗanda sunansu shine ya fara mana da, ya tushen sunan yake? Yawwa, tushen sunan dai shine Zahra'u. Masu suna Zahra'u, akwai Zaharaddini, akwai sunaye wanda suka ƙare da Zayyun. Mu kuma a karatunmu na tsangaya na allo muna cewa Zaira. A karatunmu na tsangaya wannan muna ce mata ha babba. A karatunmu na tsangaya wannan muna ce mata ra. To ga su suka yi alifi, wasu suna tarewa da alhanza. To sai da haka wannan masu suna Zahra'u, lalle tabbas Allah ya muku ni'ima. Ya kamata a ce masu sunan nan an same su da kunya, kuma ya kamata a ce waɗannan masu suna an same su da ɗa'a da bin iyaye yayin da suka aure, kuma ya kamata a ce an same su da bin mazansu na aure. Saboda suna ne waɗanda harafi ne waɗanda suka ɗamfaru a jikin wasu abubuwa waɗanda dukkanin abin da ɗan adam yake buƙata an same shi a ciki. To saboda haka masu waɗannan suna, wanda yake buƙatan ya samu fita daga cikin wani mawuyacin hali, waɗanda suka sunansu ya fara da Zaira da kuma wanda sunansu ya fara da Ra'u. To irin waɗannan masu sunan suka za ku karanta wannan sunan Allah, za a karanta shi adadin 2222. 2222. Eh, haka adadin yake. Akwai wasu waɗanda sukan buga wasu haruffan ba da yadda wasu suke bugawa ba. Yin hakan kuma yana da kyau a wurin wasu. Mu dai ta hanyar da muke fitarwa, hanya biyu muke bi, kuma kowacce muna bin ta ingantacciya ce. Saboda haka duk waɗannan waɗanda sunayensu ya ƙare da ra'un ko ya fara da Zaira, To lallai za su iya ɗaukan wannan sunan Allah Alwahabu ko ya Wahabu. In ka karanta shi da ya Wahabu yayi, in ka karanta shi da Alwahabu yayi, amma dai akan cire ma'arifan sai ya zama ya Wahabu. Daga ana yi da niyyan Allah ka cire ni a cikin ƙuncin rayuwa, kuma Ubangiji dukkanin abin da zai zama mun barazana Allah ka kawo min da shi. To lallai in kai wannan addu'a da wannan niyya, tabbas Allah zai taimake ka, kuma za ka ji tsoro na shiga al'umma ko kuma tsoro na firgicin rayuwa dai zai rabu da kai, kuma za ka zama mai jin tsoron Allah, kuma za ka zama mai taƙawa. Sai haka wannan sunan Allah a cikin sunayen mutane wanda muka ƙuri'an ƙirgan ya faɗa kan shi shine ya Wahabu. Sai da haka wanda Allah ya ba ikon yi, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya saka mana da alkhairi da mu da ku da kuke sauraro, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau.